A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Saudiya da kuma ƙasar ta Najeriya. Da farko dai za dai ku ji yadda ganawar Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS, da Firayim Ministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine, yadda ganawar tasu ta kasance da kuma wasu abubuwan da suka tattauna. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda shugaban ƙasar ta Nijar ya rantaba hannu akan wata yarjejeniya da aka yi da ƙasar ta Saudiya gurin tallafawa mata, 'yan mata sakandare da kuma 'yan makaranta sakandare a jamhuriya ta Nijar ɗin. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron irin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin sheƙe wasu 'yan tada ƙayan baya waɗanda suke addabar ƙasar. Da kuma za ku ƙara sauraron yadda dabannin mutane, musamman ma dai magoya bayan Muhammadu Bazoum, suke ganin cewa tabbas sojoji fa sun aikata son kai da kuma garkuwa da mutumin da ya yarda da su, domin bai kamata a ce har yanzu ana tsare da tsohon shugaban ƙasar ba, kamata a sako shi shaki 'yanci. Sai dai wasu kuma suna bayyana ra'ayin akan cewa bai kamata su Abdurrahman Tchiani su sako Bazoum ba tunda ya ƙi rantaba hannu. Shin ma sauraro, kafin tsunduma gudanar rahotannin, abin tambayar a nan shine, shin kuna goyon bayan sojoji da saki Bazoum, ko kuma a'a kuna so a kai Bazoum kotu a yanke masa hukunci a tura shi gidan kaso? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ya gana da shugaban gwamnatin Nijar ya hannu da Bola Ahmed Tinubu. Ali Lamine Zeine ya gana da shugaban ƙasar ta Najeriya da kuma Alassane Ouattara, shugaban UEMOA, a karon farko tun bayan da suka kakkaɓa wa Nijar jerin takunkumai. Wanda ya matsa gagarumin ba al'umma mamaki, dama an san cewa tabbas za su iya haɗuwa, tunda Tinubu ya je, shi ma dai Alassane Ouattara ya garzaya. Shin ma sauraro, wani irin fata kuke a wannan ganawar tasu? Dubbannin al'umma dai suna fatan cewa Allah sa wannan ganawar tasu ya janyo cirewa Nijar takunkuman da aka sanya mata, kuma kazalika ya zama sojojin da kuma ƙasar ta Najeriya su haɗa kai da Nijar a ci gaba da mu'amala kamar yadda ake a kwanakin baya. Inda dai ake ganin cewa ita ma Cote d'Ivoire tana gaba-gaba dai gurin kakkaɓawa jamhuriyar Nijar takunkumai da kuma ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma ziyarar Firayim Ministan a ƙasar ta Saudiya ya rantaba hannu kan wata yarjejeniyar ci gaba da asusun raya ƙasar Saudiya na dala miliyan 28. Firayim Ministan Ali Muhammad Lamine Zeine ya rantaba hannu kan wata yarjejeniyar ci gaba da shugaban asusun raya ƙasa na Saudiya Sultan bin Abdulrahman Al-Murshid, wanda kuɗinsa ya haura dala miliyan 28. Yarjejeniyar ci gaba da aka rantabawa hannu ta haɗa da tallafawa aikin ginawa da samar da kayan aiki ga 'yan mata na sakandare a yankuna daban-daban na Nijar kan kuɗi riyal miliyan 105 na Saudiya. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da ake gudanar da taron tattalin arziki na Saudiya da Afirka da aka gudanar a Riyadh, babban birnin ƙasar ta Saudiya. A yayin taron kolin Saudiya da Afirka da nufin buɗe ƙofofin raya ƙasa wajen samar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan more rayuwa a ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka. Shugaban asusun tallafawa Saudiya Sultan bin Abdulrahman Al-Murshid ya ce taimakawa da tallafin asusun raya ƙasa na Saudiya ya fito ne daga ƙawancen ci gaba. Kabiru Yarima, Firaministan ya gana da shugaban ƙasar Eritrea a gefen taron Saudiya da Afirka. Firaministan Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya, a gefen taron Saudiya da Afirka tare da shugaban ƙasar Eritrea da kuma Isaias Afwerki, inda suka tattauna kan alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu ƙasashe da hanyoyin ƙarfafa su, Nijar da kuma Eritrea. Kabiru Yarima. Tabbas dai ana ganin cewa wannan taron ba ƙaramin amfanuwa zai yi ga jamhuriyar ta Nijar ba, musamman ma yadda ƙasar ta Saudiya ta nuna goyon bayanta za ta amince, ba ta nuna wariyar launin fata akan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi ba. Kawai kai tsaye ta nuna akan cewa za ta taimaki al'ummar ƙasar ta Nijar, tunda dai 'yan Nijar ɗin sun nuna goyon bayan su akan cewa suna goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnati. Ba.
Ba abin da za su iya face kawai a taya su da addu'ar tabbatar da zaman lafiya a yankunan tasu ta Nijar da kuma Afirka baki ɗaya. Daga nan kuma dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu su ma dai sun sanya hannu akan wata yarjejeniya yayin da za a ci gaba da ƙulla kasuwancin iskar gas tsakanin ƙasar ta Nijar, tsakanin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Saudiya, wanda hakan zai janyo samar da ayyuka daban-daban da kuma ci gaba da tallafawa ƙasar ta Najeriya da Saudiya ta sha alwashin yi, tare kuma da ci gaba da hada-hadan kasuwancin cinikin iskar gas a ƙasar ta Najeriya da Allah ya hore mata. Sai dai a wannan taron ne kuma a karon farko dai shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS da shida shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire suka gana da Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine, wanda wannan dai shine karon farko tun lokacin da sojoji suka kifar da gwamnati da kuma irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka sanya musu. Wannan dai shine karon farko da Firaministan Nijar suka gana da shugaban ƙasar ta Najeriya da kuma shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire. Da dai al'umma dai sun ga hoton sanye da farin ciki da kuma annashuwa a fuskokinsu. Wasu suna ganin cewa ina ma dai a janye takunkuman da aka sanya wa Nijar, tunda Nijar da Najeriya dai tamkar 'yan uwan juna ne, kawai shugabanni ne da 'yan siyasa suke neman raba kawunan ƙasashen guda biyu. Har yanzu dai 'yan Nijar sun ƙi su daina alaƙa da Najeriya, kuma kazalika su karan kansu 'yan Najeriya suna baƙin cikin irin takunkuman da aka sanya wa Nijar ɗin, da kuma kira da a gaggauta cire takunkuman, duk da an yi yunƙurin ƙaddamar da yaƙi domin dawo da Bazoum, amma saboda tarjiyan wasu 'yan majalisu hakan ya sa Allah ya taimaka ba a gudanar da wannan yaƙin ba. Kuma yanzu dai al'umma da dama suna ƙara kira da a buɗe bodojin ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya domin ci gaba da gudanar da kasuwanci. Sai dai wasu kuma suna tunanin cewa kamar shugaban ƙasar ta Najeriya yana biye wa ƙasar ta Faransa ce, domin tabbas da haɗin bakin ƙasar Faransa ake ci gaba da gallazawa Nijar irin wannan takunkuman da ake ci gaba da sanya musu, wanda hakan baya yi wa al'ummar ƙasar ta Nijar daɗi da su karan kansu Najeriya, domin a wasu ɓangarorin takunkuman da aka sanya wa Nijar yana shafan wasu daga cikin ƙasar ta Najeriya sakamakon yadda aka saba cinikayya tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Masu sauraro, 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka zaƙulo a daidai wannan lokacin. Kana kuma zuwa anjima za mu ƙara sako muku wasu sabbin rahotanni. Amma dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin da kuma irin abubuwan da kuke fata tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya, musamman ma ganawar Tinubu da kuma Firaministar ƙasar ta Nijar. Za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, kuma dai mu ji daga bakin ku ko kuma irin shawarwarin da kuke ganin ya dace da ku baiwa shugabannin ƙasashen biyu, wato Nijar da kuma Najeriya da kuma ita karan kanta ECOWAS ɗin, da irin takunkuman da aka kakkaɓawa jamhuriya ta Nijar ɗin.